Gum, barka da shigowa, ina farin cikin shigowarka da a wannan dare mai girma na 17 ga watan 6 shekara ta 2025. Gum, akwai dama tambayoyi da nake maka a matsayinka na ɗan Benue, nake so in maka kai a matsayinka na ɗan Benue, kuma a Benue ɗin ma kai ɗan jinin sarautar gargajiya ne na wannan guri. Na ji ƙarye-ƙarye da Fulani suke yi, suke cewa wai an kashe Hausawa a Benue. Ni kuma abin da na ji a bakin manyanku kal'ati. Sun ce mini Fulani sun ƙona mutane fiye da 200, ƙananan yara, mata, maza da tsofaffi. Kuma mun ga gawar ga nan a clip tana yawo a ko'ina. A yanzu a gurina ma tana nan. Ɗazu ma da na ɗora ta yana magana da Turanci. Kuma ina da labarin Hausawan da suke Benue. Sun faɗa min cewar suna zaune lafiya, ba wanda aka kashe a cikin Hausawa ko mutum ɗaya, ba ma wai a kashe ba, ko faɗa ba a yi ba tsakanin Hausawa da 'yan ƙabilar Tibi. To amma kai a matsayinka na ɗan ƙabilar Tibi, kuma ɗan ƙabilar Tibi ɗin ma ɗan jinin sarauta, ina so in sani me ike faruwa a Benue. Ina son don Allah ka ɗan haskaka mana domin al'ummar Hausa su sani. Na gode. Saboda ƙarye-ƙaryen da Fulani suke yi, ƙarya ce ko gaskiya ce? Sun ce wai Fulani, wai gwamnan Benue ya ba su tsaro, amma an kashe wai Hausawa na Kano da na Nijar da 'yan gwangwan. Haka Yakubu Ɗandoto ya faɗa yau da safe ɗin nan. Ina son ƙarin bayani, na gode, an sa mute.
Abin da ya faru a jihar Benue a ranar sati da ya shige nan, da dare ƙarfe 10:40 na dare, ana ruwa, sai al'umman Yelwata suka shiga. Da suka shiga, sai Fulani suka zo. Dayan ɓangare suka je wajen police. Suka kai man police hari.
Su Fulanin?
Wata ɓangare suka shigo cikin gari.
Su Fulanin ne suka kai wa police hari?
Suna bin
Su Fulanin ne suka kai wa police hari?
Eh, su Fulani sun kashe police ma mutum biyar.
Ok, ci gaba, ina ji.
Eh. Suka kai man police hari don idan sun fara kai wannan civilians attack, police za su zo. To sun zo sun tare su, ɗayan ɓangare sun zo sun tare su, suna harbe-harbe da police. Ɗayan ɓangare suka zuwa kan mutane cikin ɗaki. A bale ƙofa mutum, idan an bale ƙofa mutum kawai su zuba da man fetur a kansu, su sa wuta, su shiga su je wani ƙofa, haka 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 sun kakkashe mutane, sun ƙone mutane. Akwai wanda suka yanka, akwai wanda suka ƙone haka, kamar irin mata da yara haka, sai a sa a wuta a ƙone su, maza su kama su yanka, kuma a sake sa a cikin wuta. Suka kashe mutum fiye da 300, 320 da wani abu. To in ba wai don ƙoƙarin mazajen garin ba, wanda suka fito da makaminsu ba, da mutane da wayannan 'yan ta'adda za su kashe wurin, za su fi mutum 2,000 a wurin. Amma da ƙoƙarin wayannan mazajen gari nan sai suka yi baya.
To me i kawo zancen Hausawa a maganar? Hausawa su kuma meye matsalar su, me suka yi?
Eh, kisan Yakubu Ɗandoto ɗan ta'adda ne, kuma abin da yake nema zai samu nan zuwa gaba, don Karya da barna da yake yi. Abin da bai sani ba, inda bai sani ba ya shiga yana karya, yana gaya ma mutane abin da wani lokaci abin da bai taba ma ya faru ba. Ya shiga da karya a wurin. Kawai ni manufan Yakubu Ɗandoto yanzu cikin an kira wurin Yelwata ne, amma ba wurin ba Hausawa ba. Hausa a kashe yare na duniya gaba ɗaya ya san da wannan.
Kwarai, mun gan shi, mun gan shi, mun gani.
Duniya gaba ɗaya yanzu secretary to the government na federation ma ya je wuri tun da yaren sa ne aka kashe wuri. Wannan akwai wani babban pastor ma, Pastor Paul Enenche ma ya je wurin. Su Very Dark Man ma sun je wurin. Gobe Tinubu ma zai je wurin gobe. Zai je wurin gobe domin an yi public holiday, an ce za a yi public holiday domin Tinubu na zuwa, ko mutane su taru wurin. Kar wani ya ce zai je aiki, an sa public holiday. Yare na ne an kashe, duniya gaba ɗaya ya san da wannan.
To yanzu abin da nake so in tambaya, ashe zancen yani Hausawa ma su ba ruwansu ma a zancen kenan.
Eh, ba Hausawa ma a wurin ma gaba ɗaya.
Ba Hausawa.
Hausawa ma a wurin ma gaba ɗaya. To Fulani karyansu da za su haka, za su yi haka su yaudare mutane. To a da ne za su iya irin wannan, ba yanzu ba. Ba yanzu na social media na ba, ana kallo a TV, ana kallo a social media. Gashi ko ina gobe Tinubu ma yana zai je wurin. Duniya gaba ɗaya za a sani. Ai ba inda za su rufe asirin su a wurin. Abin da suke ce a'a babu ba su ba, duniya ya san da shi.
To alhamdulillah.
Ni ma na ga wani video, na ga wani audio na wani live nasu da suke yi wede a cikin mutane na an samu cikin 'yan kasa guda huɗu cikin mahari. Duba irin wannan karya da mutane na suke, su kawai yaudara su zo social media na ba su da magana da za su yi. Kawai yaudara mutane, kawai yaudara mutane, su yi su je haka, su yi su je nan, su yi su je haka, su yi su je can. Yaudaran su kenan. Hausawa, ina so ku sani cewa gwagwarmaya da ake yi na magana addini da kullum suke kawo cikin gwagwarmaya don a jawo ku baya, don an san kuna so addini sosai, kuna so addini sosai, kuma su ba sa addini na. Su yan ta'adda ne, yan fodiyanci ne, ba sa addini. Su kawai su yaudare ku, ku koma ku je kuna addini, su suna shugabancin ku.
To a gaskiya wannan magana ta ƙarfafa ni, kuma wannan magana Allah isa duk wani Bahaushe ya ji. ‘Yan uwana Hausawa, ku sani abin da ya faru a Benue. Fulani ne suka shiga gari suka kashe mutum, ba ku suka kashe ba, suka ƙona mutum fiye da 200 na 'yan ƙabilar Tibi. Yanzu na tambaye shi, shi a matsayinsa na ɗan ƙabilar Tibi, kuma ɗan ƙabilar Tibi ɗin ma ɗan jinin sarauta na gargajiya. Domin na ji wa'yansu maƙaryatan Fulani suna ce wai an kashe Hausawa, an yi menene. Gaskiya ga gaskiyar ta fito a nan, su kansu Fulanin ba ma Fulanin aka kashe ba, a'a, Fulanin su ne suka kashe 'yan sanda. Mutum nawa suka kashe 'yan sanda a Gum?
Mutum biyar.
Suka kashe 'yan sanda mutum biyar, suka kashe kabilar ku mutum, suka ƙona mutum kabilar ku mutum nawa?
Mutum 320 da wani abu.
Fulani suka ƙona mutum 320 da wani abu. ‘Yan uwana Hausawa, ‘yan uwana Hausawa, ‘yan uwana Hausawa, ku kula da wannan abu guda ɗaya. ‘Yan Tibi sun bugo min waya a ran da aka yi wannan abu da sassafe, suka ce mini na yi audio na yaɗa a inda dukka Bahaushe zai ji a jihar Benue. Suka ce mun su 'yan ƙabilar Tibi ba su da matsala da Hausawa, matsalarsu da Fulani ne. Kuma ni ma a ɓangare na, Akwai Hausawanmu a can wanda ne magana da su suka ce ba su da matsala da 'yan ƙabilar Tibi, suna sayan suna sayarwarsu, ba su da matsala. Matsalar su Fulani ne kawai, in suka tsokano suke jin tsoron kar wannan laifin Fulani i shafe su. Amma yanzu sun ɗauki mataki cewar idan Bafulatani i wani ta'addanci, ba za su taɓa yadda izo kusa da su ba. Na ce to idan duk abin da i faru Bafulatani i wani abu na cikin gari, ba waɗanda suke zuwa ma su ta'addancin ba, na cikin garin, domin su ne suke baiwa na ƙauyen hanyar ku zo ku yi abu kaza. Mu tsaya fa mu kalli abin nan. Wa'yancan fa na jeji ba fa su ne 'yan ta'adda na gaskiya ba. 'Yan ta'adda na gaskiya su ne su Rabi'u Musa Kwankwaso, su Atiku Abubakar, su El-Rufa'i, su Sunusi Lamiɗo Sunusi, su Nuhu Ribadu, su Bello Matawalle, su Dikko Raɗɗa, su Abba Riga-Riga, su wannan Shetan of Sokoto, Sa'adu ɗan ta'adda fasiki. Malaman Fulani da 'yan siyasar Fulani da sarakunan Fulani su ne fa 'yan ta'adda na gaskiya. Muna godiya sauran ƙabilu, kuma ina gaskiya godiya ta musamman yau da safe na samu 'yan ƙabilu da yawa suka ce min me isa yanzu ba kya zuwa ɓangaren mu na Turanci? Na ce Hausa mutane suna amfana da ita, yanzu na fi yin focus a ɓangaren mu na Hausa, amma in na yi alkawari insha Allah zan fara zuwa bi iznillah, kuma yaranmu suna nan suna gwagwarmaya a ɓangaren Turanci. To saboda 'yan uwanmu na karkara su ba su damu da wani Turanci ba, kuma zancen Turanci 'yan ƙabilun ƙasar nan kowa ya san su wane ne Fulani. 'Yan Benue ga su waɗannan su ne majority, Gum shine ƙabilarsa majority a Benue ɗin, kamar yadda mu 'yan ƙabilar Hausa mu ne majority gaba ɗaya ma a Najeriya. To shi kuma a ƙabilar Tibi a jihar Benue, ƙabilarsa ita ce majority a Benue ɗin gaba ɗaya, kuma ɗan jinin sarauta ne na gargajiya. To ga abin da i faɗa. Don haka 'yan uwana Hausawa, duk wanda ice muku a Benue ana kashe Hausawa, to ga gaskiya nan a bakin mai ita ta yi. Kuma kwanaki ma na yi tambaya. Na tambayi Gum, na ce masa, Gum, kuna da matsala da Hausawa? Ya ce su ba su da matsala da Hausawa, Hausawa suna kasuwancinsu kuma suna amfana da kasuwancin Hausawa, Hausawa suna amfana da su. Ko ba haka muka yi da kai ba, Gum?
Haka ne, Hajiya.
Na'am?
Na ce haka ne.
To saboda haka Gum, me za ka ce da 'yan ƙabilar Hausa wanda suke Benue?
'Yan kabilan Hausa da suke jihar Benue, mu Tibabe ba mu da matsala da ku.
Da kyau.
Mu mun san Hausawa mutanen kirki ne, mutane da suke so zaman lafiya ne. Mutum da za ka daɗe da shi na shekaru nawa ba fada. Ko mu da juna mu ma idan za mu yi fada, su ne za su raba mu fada.
Kyau.
Zaman lafiya ma mun koye su daga wajen Hausawa da so juna ma daga wajen Hausawa.
Alhamdulillah.
To me zai sa mu mu je mu kashe Hausawa? Don me? Mu ba 'yan ta'adda ba, mu ba Fulani ba. Ba me zai sa mu ɗauka makami mu je mu kashe Hausawa? Mu ba mu da laifi da su. Kuma yare na ma a cikin yaruka na Najeriya na yare da bai da damuwa da akan addinin mutum. Abin da na sani akan yare na kenan, yare na zai fi son bako fiye da yarensa. Don bako na a mu inda muke namu, bako na akwai abin da yake da shi a cikin yarensa da mu ba mu san shi a cikin yarenmu ba. Don haka mu karuwa ne za mu yi a karuwa ne, suna da abin da za mu yi, za su mu karu a cikinsu. Haka mu muke gani bako.
Kamar dai Hausawa, Bahaushe da iya son bako yana maraba da bako a kowane lokaci, haka 'yan kabilar Tibi suke. 'Yan uwana Hausawa, babu shakku Fulani sun ɓata wa Tibi suna. Da Tibi da Ibo, Fulani sun ɓata musu suna. A gaskiya ku sani, 'yan Tibi ɗin nan za ku ji daga bakin wannan ɗan ƙabilar Tibi, zan kuma maimaita a ƙabilar Tibi ɗin ma wanda yake ɗan jinin sarautar gargajiya ne na Tibi ɗin. Su wane ne suka kashe Ɗan Fodiyo?
Don Allah Gum, muna son ɗan ƙarin bayani, me ma ƙiyayyar ku da Fulani ne me i zafi haka? Ina jin ka, Gum. Gum, ina jin ka, ɗauke mute ɗinka. Mute yourself, unmute. Me sanadin ƙiyayyar Tibi da Fulani, wanda mu a dai ƙasar Hausa mun san sun ɓata muku suna, sun ce ma wai idan ɗan Tibi ya mutu shi ike kai kansa kabari, yana tafiya da kansa, kuna da tsafi, kuna da wacce tsiya. Me wai wannan sanadin ƙiyayyar da Fulani suke muku? Me dalili?
Dama kiyayya mu da su lokacin da shi kakansu ɗan ta'adda Ɗan Fodiyo ya shigo ƙasan nan, suka zo ta wurin mu don mu ma su kama wurin mu kamar da suka yi ma Hausawa. To kakannin mu ba su yarda ba, aka kakkashe su, aka kashe shi ɗan ta'adda Ɗan Fodiyo. Wuri ne kiyayya ya fara. To mu iyaye mu na da ba su yi barci ba. Duk lokacin da Fulani sun zo da wani dabara na su kama wurinmu, su mayar da shi cikin wayo nasu na ya zama nasu kasa, mu ba mu yarda ba, mun hana su har zuwa yau. Shi yasa abin da su kamar abin da suke da shi a kan tebur wanda za su yi aiki da shi yanzu ta'addanci. Su yi haka, su yi haka, su yi haka, su kama wurin. A lokacin duk abin da dai Bafulatani ya kawo, ba irin namu na yanzu haka wanda su ‘yan ba ruwansu, wanda ba sa tunani abin da zai faru na gobe, su kawai suna rayuwansu haka kawai nan ba. Na da nan duk abin da Bafulatani ya fara daga kafa za a gane daga hannu. Ba a yarda da su ba. Ya sa sun ga ba abin da za su yi da mu, addini ma sun kawo ba mu karba addini ba. Addini ma sun kawo ba mu karba addini, an ce dama amfani addini ne suke yi.
Kwarai, suna ci da addini tabbas, kuma ba addinin Musulunci suke na gaskiya ba.
Iyayenmu za su ce idan za ka yarda da addini, su ne za su zama malami. Kuma za su gina, su siya wurare, su gina gidaje ko ina. Daga baya ma su zo su karba aikin sarkuna ma, idan wani yana da damuwa dole wajen malam ne zai kai Zai kai yawa.
damuwarsa.
Kamar irin fada na mace da miji ma wuri ne.
Yani kamar su Fulani suka ce da suka ce Fulani suka ce su kawo muku addini, sai suka ce in suka kawo addini su ne za su zama malamai, za su sai gurare su gina, ku kuma ku bi su. Kamar su zama alƙalan ku, su sarakunan ku, komai duk a kawar su zama su ne sarakuna, ku kuma kuka ki.
Daga baya ma sarkuna mu ma a ga ba su da daraja, don komai ana kai waje a gaban malami.
To kuma ya labarin zancen aka ce Ɗan Fodiyo ma ya kawo muku hari, ko ya kakkashe mutane?
Eh, dama lokacin suna zuwa, lokacin yaƙi suna zuwa su kwashe wurin mu. To yare mu kuma, iyaye mu kuma suka yi dabara, aka tone rami kamar na irin na rami dogo da sojoji suke tone su ɓoye ciki nan. Zuwa su kawai an ce idan sun shigo a bar mutum, a rabu da mutum da yana kan doki, a harba doki. Kawai zuwan su an harbe doki, doki ya yi sama ya yi faduwa. Waɗansu tashewa ma su yi gagara, a same su wurin a kakkashe su, a sare kansu. Haka aka yi Dan Fodiyo da battalion nasa da suka zo, haka aka gama da su.
Har shi Ɗan Fodiyo ɗin?
Eh, shi yasa.
Yanzu kana so, Gum, ina so, yani kana so ka ce 'yan Tibi su ne suka kashe Ɗan Fodiyo?
Eh, mu ne ma muka kashe Ɗan Fodiyo, iyaye mu ne.
Kuma Fulani suka ɗauki gawar suka tafi Sokoto da ita kenan?
Eh, an sare kansa.
Eh, da aka sare.
An sare kansa aka ɗauka kansa.
Wa ya ɗauki kansa?
Iyaye mu.
Ok, iyayenku ne suka ɗauki kan?
To gangan jikin ko me aka yi da gangan jikin?
Aka sassare aka bari wurin.
Aka sassare namansa aka bari a gurin. Kenan ba Fulani da suke ce akwai kabarin ɗan Fodiyo a Sokoto, kenan babu kabarin ɗan Fodiyo.
Babu kabari ɗan Fodiyo.
To da aka sassare naman me aka yi da shi a nan ya riɓe?
Waya ma ya doka gawan? Waya ma ya doka gawan? Wa ma ya doka gawan? Ƙarya suke yi.
Ok, da aka sassare naman nan ya riɓe kenan ilalace, ko a tsuntsaye suka ci, ko a me ifaru da gawa?
Irin su angulu na za su cinye gaba ɗaya.
Ta, jama'a Hausawa ‘yan uwana, kun ji ilaƙar 'yan Tibi da Fulani. To amma an ka koma a ɓangaren mu ‘yan uwana Hausa, mu me muka yi wa Fulani? Fulani sun zo ƙasar nan a ƙasƙance mun darajanta su. Sun zo ƙasar nan a wulaƙance mun daraja su, sun zo jahilai mun ilmantar da su. Sun zo mayunwata mun ciyar da su. Amma mu daga ƙarshe me Fulani suka yi mana? Ku sani wannan ƙiyayya tsakanin Tibi da Fulani, ko da 'yan Tibi sun yarda da su za su yi musu irin wannan ba Fulatani ko kai mar alheri sai maka mugunta. Hausawa ne suka ilmantar da ɗan Fodiyo. Ɗan Fodiyo bai taɓa zuwa aikin hajji ko umara ba. Amma yau ana ƙaryar shi ne ika musulunci, har ana cawai da i bayyana. Daga ina i bayyana? Wanda bai taɓa zuwa aikin hajji ko umara ba. Ga wani malami ba Fulatani zai faɗa mana suwa suka karantar da ɗan Fodiyo.
Karatu ba. Shehu Usmanu a wajen Gobirawa ya yi karatu, amma daga baya suka zama abokan faɗansa. To, ka duba yadda ya kafa daula da littafi a hannunsa. Na taɓa ganin wani littafi, wai an ce Shehu Usmanu ya je ya taɓa zuwa Makka ya sadu da Ibn Taymiyyah. To wannan ƙarya ne na ƙarshe, babban ƙarya. Shehu Usmanu bai taɓa tafiyan abin da ya kai mil 100 ba. Ƙarya ne fatan-fatan.
Ta, kun ji Shehu Usmanu bai taɓa tafiya ta mil 100 ba, bai taɓa zuwa aikin hajji ko umara ba. To amma an dame mu da surutu, an dame mu da cece kuce, ɗan Fodiyo, ɗan Fodiyo, ɗan Fodiyo. To yanzu dai mun ji babu kabarin ɗan Fodiyo. Ɗan Fodiyo ‘yan Tibi sun sare kansa sun ɗauke kan, sun yanyanka namansa sun ajiye a nan, da angulu da karnuka sun cinye. Amma yanzu an zo an yi wani rami an rufe ƙahon saniya, ana bautar an ce kabarin ɗan Fodiyo ne. Don haka ‘ya'yan Hausawa, kar ku yarda Fulani su yaudare ku da musulunci. Fulani kafirai ne. Fulani kafirai ne. Fulani mushrikai ne. Fulani mushrikai ne. Ga hujjata.
Yadda kuka tawassuli da Shehu, haka Abu Jahal yaka tawassuli da Lata da Uzza da Hubal da Manata. Don haka in Abu Jahal suna da Lata da Uzza da Manata, kuma kuna da abin da ya tsaya matsayin Lata da Uzza da Manata. Kaburran nan na Shehu da Abdullahi da Muhammadu Bello da kuke bauta ma, daidai suke da abin da mushrikan farko suke bauta ma. Da Lata da Uzza duk ɗaya ne. Wanda ya kai garawa ga kabarin Shehu da wanda ya kai garawa ga Lata da Uzza, uwarsu ɗai ubansu ɗai.
Kyau. To, ‘yan uwana Hausawa, za ku ji Fulani suna cewa, ai wannan matar kafira ce, yaƙi take da musulunci, ba musulma ba ce, arniya ce, kafira ce, har ma'aikatan yankar muryoyi na ana haɗawa, ko da yake wannan ya jawo mana gaskiya mabiya. Na ma su ci gaba da yi, ya kamata a ce an yi na ɗaya, an yi na biyu, ya kamata a yi na uku. To ku tsaya ku ji Abubakar Gumi da ike ƙarya, da suke ƙaryar wai malami ne har ya buga Ƙur'ani, amma ai a Saudiya an ce ahir akwai kurakure a ciki. Abubakar Gumi ce ice siyasa ta fi sallah, don kusan duk yaudarar da ake mana a ce a haɗa kai don in an zo zaɓe a zaɓi Kwankwaso ne ko Atiku Abubakar ko El Rufa'i ko kuma Manja Almustapha, kuma waɗannan duk Fulani ne, kar ku zaɓe su. Ga hujjata.
Wani ya yi min tambayar cewa akwai wasu masu hana matan su yin abin nan na rajista don su yi abin don su yi amfani da ita ga ƙuri'a.
Ni a hukuncin su? Da yawa kun ji ina cewa siyasa ta fi sallah muhimmanci. Har yanzu wannan magana tana nan.
Ta, da yawa yana faɗa siyasa a gurinsa ta fi sallah. Ya ce kuma har yanzu wannan maganar tana nan. To, ‘yan uwana musulmi, waɗanda kuke Benue da waɗanda kuke tsakiyar Najeriya, Kiristocin nan da kuke tare da su, ba mai ɗaukar jinjirinku i dafa i ce ku ci, ba mai iban ‘ya'yanku i zuba wa kannukansu na Kiristoci su ci, amma Fulani sun mana, sun ebi ‘ya'yanmu sun zuba wa kannukan Fulani, sun ɗauki ɗanmu sun dafa sun ce mu ci. Don haka ‘yan uwana Hausawa, hattara, kar ku yarda da Fulani, kar ku amince da Fulani. Fulani miƙiyanmu ne, miƙiyanmu ne, miƙiyanmu ne. Kar ku kuskura ku zaɓe su. Duk wannan zubar da jini da ta'addanci da kisa da ƙasƙanci da wulaƙanci da Fulani suke wa sauran ƙabilu da mu Hausawa, ku sani ƙabilanci ne, faɗa ne na ƙabilanci, Miyetti Allah ce duk wannan kisan, sawa'an a ƙasar Hausa ne ko a tsakiyar Najeriya, a ko'ina Miyetti Allah. Don haka ‘yan uwana Hausawa, ku ji magana da shugaban DSS ya mana, ya ce kowa ya nemi bindiga ya kare kansa, a bahi lasin. Shugaban DSS, abinda shugaban DSS ya ce, kowa ya nemi bindiga a bahi lasin i kare kansa, i kare dukiyarsa, i kare ƙasarsa, i kare addininsa, i kare iyayensa, wannan ya zama wajibi. Kuma wannan faɗa ne na ƙabilanci, faɗan ƙabilanci ba shi da shamaki. Fulani suna yaƙar mu ne akan mu Hausawa. Fulani suna kashe mu ne akan mu Hausawa ne. Fulani suna ɗiban ‘ya'yanmu su zuba wa kannukansu na Fulani su ci ne akan mu Hausawa ne. Don haka kowa ya nemi bindiga ya kare kansa. Ku ji magana shugaban DSS. Wulaƙanci da ƙasƙanci da wulaƙanci, ba mutumin da i mana wannan abun a kaf ƙasan nan. Musulmi bai mana ba, Kirista bai mana ba, sauran ƙabilu ba su yi mana ba, Fulani ne masu ƙaryar musulunci su ne suka yi mana. Ga hujjata.
Sun zo sun yi zina da matanmu, sun kashe yara, sun kashe manya. Mu nan Sakkwato, Bello Turji wuta ya kunna ma mota, mutane na daɗewa ana ji. Wai wannan aka cewa wai a naɗa kwamiti a zo a zauna da shi, a yi sulhu da shi, a bashi.
Zan tambayi ‘yan uwana Hausawa, akwai wanda i mana haka a ƙabilun ƙasan nan? Akwai wanda i kashe yara, i kashe manya, i ƙona ƙabilar Hausa da ranta? Babu. Suwa suka yi mana haka? Fulani. Suwaye miƙiyanmu? Fulani. Fulani ne suka yi mana? To me isa suka yi mana? Me dalili?
Wa ya ce gwamnati ne ba za ta yadda a ci gaba da ba 'yan ta'adda kuɗi ba, don wasu gwamnoni na amfani da maganar sulhu suna ba 'yan ta'adda kuɗi. To matsalar da mun ka samu, akwai manya da sun ka samu mukamai ga gwamnatin tarayya wanda wallahi ko kaso ko ka kaso akwai kabilanci cikin waɗanda aka yi da ta'addanci Najeriya.
Kowa i nemi makami i kare kansa. Kowa i nemi makami i kare kansa kamar yadda shugaban DSS ya faɗa. Faɗa ne na ƙabilanci, kun ji shi ko? Ko ka so ko kar ka so, akwai ƙabilanci a cikin ta'addancin nan da ake a Najeriya. Ku 'yan ƙabilar Tibi kun ji dai ga gaskiya ta fito. Akwai ƙabilanci, faɗa ne na ƙabilanci, to zaman me kuke? Kowa i kare kansa. Gwamnati ta ba mu dama. Mu sai bindiga a ba mu lasin mu kare dukiyarmu da gidajenmu da rayukanmu. Kuma idan zaɓe izo kar mu zaɓi Fulani. Kun ji dai waɗanda suka samu muƙami ɗin su ne suwa? Fulanin.
Wasu sun yi tsaye ba za a yaƙi 'yan uwansu ba. To ku faɗa musu su bar kashe 'yan uwanmu. Na ji kwanan baya ƙungiyar Miyetti Allah ta ce a yi zama da ita, ta ba da wata kaza ta'addanci zai zan tarihi Najeriya. Don Allah kuna da sai ga harkar 'yan ta'adda kun ka bari suna kashe mu, ba ku yi musu magana sai an yi zama da ku.
To alhamdulillah. Don haka mu 'yan Najeriya mafita ɗaya gare mu, abin da ya faru a Mali shine ya kamata mu yi a nan a Najeriya. Mu 'yan ƙasa mu ne za mu haɗa kanmu da musulminmu da kiristocinmu da 'yan gargajiyanmu. 'Yan uwanmu Hausawa, 'yan tsakiyar Najeriya, zan ja hankalinku. Fulani sun ce ku 'yan tsakiyar Najeriya ba ku da matsala, sun ce ku ƙananan ƙabilu ne. Sun ce Hausawa ne katanga, in suka ruguje Hausawa ku ba ku da matsala, an ce in aka ba ku kuɗin alade da na giya an gama da ku, an ce kuna da kwaɗayi. Wannan maganar da gaske ne? Bafulatani zai ba ku kuɗi ku sayar da al'ummar ku? Bafulatani zai ba ku kuɗin alade da na giya ku sayar da al'ummar ku? Abin da Fulani suke faɗa muku kenan. Don haka ya kamata kwaɗayi ba na ɗan gwagwarmaya ba ne. Munafurci ba na ɗan gwagwarmaya ba ne.
Tsoro ba na ɗan gwagwarmaya ba ne, neman suna ba na ɗan gwagwarmaya ba ne. Ku zo mu haɗa kanmu mu ceci al'ummar mu, ya zama Buhari shine shugaban ƙasa Bafulatani na ƙarshe a ƙasar nan, kuma za mu iya bi iznillah. Wanda ya auri Bafulatana isa keta. Ku daina auren matan Fulani. Hausawa, ku daina sallah a bayan mushrikai, fasikai, mazinata masu ci da sunan addini. Ku daina ganin darajar sarakuna, ku daina ganin darajar malaman Fulani, ku daina sallah domin fasikai ne, mazinata ne, kuma mushrikai ne. Na ɗora muku hujja. Allah ka ba mu zaman lafiya a Najeriya. Allah Ubangiji i ba mu dama da za mu kori Fulani, Fulani su zama tarihi kamar yadda daular Andalus shekara 800 ta zama tarihi. Muka haɗa kanmu za mu iya. Nawa Fulanin suke?